Na duniyar ma yau, wanda yake zo muku tsaye daga nan Freedom Radio murya jama'a. Ashid Bello Mahmud ke muku marhaban, ina kuma tare da abokin aiki
Bala Nasiru. Jama'a, assalamu alaikum.
To, muna tare da manyan baki wanda tuni suka halara, kuma za mu tattauna ne kan wato ba da lambar girmamawa ta ƙasa da aka yi a kwanakin nan. Ma tare da Alhaji Bala Muhammad Inuwa Takai, barka da shigowa, Alhaji.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Sana a gefen sa kai Honorable Nasir Garba Dante, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Ya siyasa?
Alhamdulillah. Ana Nana dai.
Ya Campaign?
Ana Nana dai.
Eh, ta wanda ya saka aina campaign din tunda wani ba a tsaya a takara ba.
Gaskiya ne.
To wannan ce ya campaign dai, na san sai dai wata kila ana da wa'anda ake ko ka daina siyasan ne?
A'a, ina. Mutu raba.
To, A ci gaba da In an shiga shi ba a fita.
Yawwa. Yawwa. A ba fita.
Shiga soja da karki.
Duk wanda suke ma faɗa formalist sai sun fita, ai dawowa suke.
Ana dai ciki kawai dai, kuma ka tsaya takara ba dai ana ciki.
Eh, ana ciki. Dole ne tunda kana jam'iyya kuma za ka so ka ga nasarar jam'iyyarka.
To Allah ya taya, Allah ya taimaka.
Amin ya Rabbi. Amin.
Wannan batu na ba da lambar girmamawa ta ƙasa, za mu so alal misali a ƙara bayani kan cewa ma alal misali namban wannan girmamawa zan so a ce a shimfiɗar ku. Tunda ka san matasa da suke tasowa yau da gobe, wasu ba san ma me yasa ake ba da wannan lambar girmamawa ba. Wa'anne irin mutane ne ake bawa, suwaye suka cancanta suka kai a basu, mutane ne wanda suke alal misali kusanci da gwamnati, a'a mutane ne wanda suke wa ƙasa hidima, a'a sojoji ne da suka je fagen yaƙi suka rasa ransu, wa ake bawa kuma waye ya cancanta kuma me ake nufi da wannan lamba ta girmamawa? Zan fara da kai a Alhaji Bala Muhammad Inuwa Takai.
To jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda kusan idan aka duba yanayi na tarihi, maganar cewa ƙasa ta girmama wasu 'ya'yanta ko kuma wasu mutane da suke mu'amala ko da ba 'yan ƙasar ba ne amma suka ba da gudunmawa don girmama su, wannan wani abu ne in ka duba tarihi yana da dogon tarihi, ba yau aka fara ba. Dauloli manya na duniya, in ka ɗauki Greeks, ka ɗauki Romans, duk suna da wannan tsarin. Mu ma hatta in kika duba tarihin musulunci, ai muna da wannan tsarin a cikin musulunci. Misali, ai in kika ɗauki Sayyidina Abubakar, me ake, me kambinsa, me takensa?
As-Siddiq.
Yawwa. To Sayyidina Umar fa?
Faruk.
Yawwa. To haka har Saifullah wane ne, duk ma'ana shugabanci yakan bawa wasu al'umma ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane da aka fahimci cewa sun zaƙaƙurai ne, waɗanda suke ba da gudunmawa ko kuma suka ba da gudunmawa dangane da ci gaba da zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Wannan abu ne kamar yadda na faɗa a tarihi ba sabo ne. Amma idan muka ɗauki nan mu ƙasarmu, tarihin ba da wannan lambar yabo ta ƙasa ya somo ne tun daga 1964, ma'ana lokacin jamhuriya ta ɗaya kenan, bayan samun 'yancin ƙasa. To aka fara wannan cewa a duba a gani cikin al'umma, ma'ana in ka ɗauki da me ake kiransu, ma'aikatan gwamnati ne, ma'aikatan tsaro ne, 'yan kasuwa ne, malamai ne, ma'ana duk wani wanda ya fice, ya yi shura a ɓangarensa kuma ya ba da wani gudunmawa da za a gani a yaba, a san cewa lallai ya ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa da tabbatar da bin tsarin dokar ƙasa da tabbatar da haɗuwar ƙasa, to ana ɗauko wannan mutum a bashi wannan girma, lambar girmama ta ƙasa, wadda ke in muka zo za a yi bayani cewa ta kasu kashi-kashi. To wannan lokacin da aka fara, tun daga wannan lokacin, daga lokaci zuwa lokaci, shugaban da yake shugaban ƙasa Shi doka ta ba wa dama cewa ya ba da wannan lambobi na girmamawa. To kuma ba wai shi shugaban ƙasa shi yake zama a cikin ɗaki ya ce ku ɗauko wani da wani ku bashi ba. Sai aka samar da wani kwamiti za a ce, wanda ki shi wannan kwamitin na mutane ne dattawa, mutane ne waɗanda yake kowa san su da nagarta da kishin ƙasa, to su ake sakawa cikin wannan kwamiti. To wannan kwamitin shi ne daman kwamiti ne ba wai na je kana yi ka ba, a'a sai kawai wannan shugaban ne zai zo, a'a kwamiti ne na dindindin, zama yake ko da yaushe ana kai masa sunayen mutane suna yana tacewa, ana kai masa sunaye har lokacin da shugaba zai ga cewa a lokaci yayi da ya kamata a girmama, sannan su wannan kwamitin su za su ba da ma'ana za su ba wa shugaban ƙasa shawara cewa da wani da wani sun cancanci a yaba musu. To wannan abin haka yake zo kuma duk lokacin da kamar yadda muka gani a tarihin Najeriya, kusan duk lokacin da aka ce an ba da wannan lamba ta yabo ta ƙasa, za ga cewa bai hana 'yan tsegungumi, bai hana surutai na jama'a, wasu su ga cewa waɗanda aka ba sun dace, wasu su ga cewa ba su dace ba. To amma dai za mu zo mu faɗaɗa akan wannan, amma ya kamata dai mu fahimci cewa tun daga wannan lokacin har zuwa shekara ta 2002, a nan ne aka samu wani da aka, ko kuma wasu mutum biyu da aka ba su wannan suka ce su ba sa so. Dalilinsu shine cewa gwamnatin da ta ba su bata dace ba ko kuma bata yi wa ƙasa komai ba. Wannan su shine nake jin Chinua Achebe da kuma Sisi, haka dai suka ce su ba sa so. To haka nan wannan na wannan shekarar da aka yi ya bar baya da kura, don wasu sun ce ba sa so saboda suna ganin cewa gwamnatin ko kuma shugaban gwamnatin bai yi wani abin rawar a zo a gani ba. To saboda haka shi yasa za ku ga cewa
To mutum zai iya kenan kin karɓa.
A ƙwarai da gaske.
Ko da an bashi.
Amma dai wannan abu ne kamar yadda na faɗa, abu ne kika duba tarihi, ko ba wai sai gwamnatoci na zamani ka tun daga ba har mu kanmu a nan ƙasashen mu ai kafin zuwan turayen mulkin mallaka muna da tsarin shugabancin mu na sarauta da tsaurin sarautu na ƙasa. To su ma kowanne suna da dama, suna iya ɗaukan wani title ko wani wannan su girmama wani a cikin al'umma saboda wannan abubuwan da na faɗa, fice a ɓangaren ka da gudunmawa ka, ko da aka ɗauki kowane ɓangare, ɓangaren malamai, shin ka zauna ka yi wani rubutu, ka rubuta wani littafi na a zo a gani wanda ya taimaka wajen ci gaban al'ummar duniya? Haka za a ɗauko ka wannan malami ne kai, wani irin gudunmawa ka ba da dangane da zaman lafiya, dangane da ci gaban ƙasa, ci gaban al'umma, waye kan haka ake dudduba duk ɓangarori. In ɗan kasuwa ne kai, haka ake sake duba a ga cewa wani irin gudunmawa ka ba. To wannan shine. To kuma idan muka duba kamar yadda na faɗa, na wannan shekarar ya ɗan bar baya da kura kaɗan. Mutane wasu ana ta cece kuce kan cewa wasu na ganin an yi daidai, wasu kuma suna ganin ba daidai ba, wasu ma kuma da aka ba sun ce su ba sa so a kai kasuwa. To wannan shine dai nake ganin kan abin da za a yi matsayin shimfiɗa, amma dai ga honorable ko zai ƙara.
To honorable, da yake dama yanzu lokacin siyasa ne, kuma a kwana-kwanan aka ba da wannan lambar girma, zan so in ji kai wani kallo kaiwa musamman ba da lambar girman, watakila kuma da ƙarin kan bayanan da shi a Alhaji Balaye ta kai, za ka iya ƙara wasu bayanai akan bayanan nasa na ɓangaren abin da ka fahimta na batun ba da lambar girman, da kuma a kwanakin nan ga shi abubuwan da ya faɗa na cewa an ba wasu ba su karɓa ba, wasu kuma sun ce an ba wasu ma ba su cancanta ba. Na ji ma wani
Wasu kuma ba su je sun karɓa da kansu ba, sai suka tura aka karɓa musu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam ya yi bayani a taƙaice na menene ita wannan award, lambar girma da ake bayarwa.
lambar girma,
Kamar yadda ya bayani, wani tsari ne wanda hukumomi suke fitowa da shi domin a yabawa wanda ya yi fice, a yabawa wani wanda ya ba da gudunmawa, a yabawa wani wanda ya kawo taimako, ya zamanto doka da oda ta ƙasa ta yi amfani. A yaba ma mutumin da ya fita duniya ya ɗaga sunan ƙasa, ɗan ƙwallo ne, ɗan gudu ne, a yabawa mutumin da ya yi wani hali wanda ya kamata mutanen ƙwarai ya zamanto sun yi. Ka tsinci daloli a airport, ba wanda ya gani da kai sai Allah, ka ɗauko ka ce gashi saboda wa kuɗin gaba ne. An zo a aikin ka an ɗauki maƙudan kuɗi na cin hanci an baka, ka ƙi karɓa, ka yi kuma abin da ya kamata. Duk dai wata hanya da zai zamanto cewar ka taimaka wa mutanen da suke wajenka wanda kake zaunata da su, ko kuma ka taimaka ma ƙasa ta ɗaukaka, ko ka ba da gudunmawa, ka ƙirƙiro da wani abu wanda al'umma za su amfana, ko kuma amanar da aka baka ta shugabanci ka riƙe ta. A taƙaice, kamar yadda malamin magana, haka abin yake. Doka ta kafa wannan. Doka aka yi a majalisa ta wannan
hukuma,
hukuma wadda aka sa mutane waɗanda ake ganin masu gaskiya ne, mutane waɗanda ake ganin masu amana ne, su ma ana ganin sun yi fice, saboda su ne aka ba haƙƙin su zaƙulo mutanen da ya kamata a basu, shugaban ƙasa ya sahale ya aminta. Saboda haka idan wani abu ne wanda aka fito aka sa masa ma'auni, ga ma'aunin da za a bi, kuma ga ma'aunin da za a ɗauka ma a ba mutanen da za su fito da irin mutanen. Abu ne wanda zai zamanto cewar idan mutane da kunnensu yana kan wani al'amari. To sai zamanto cewar abu ya zo ba yau aka fara shi ba. Kamar yadda malamin bayani, aru aru aka fara wannan al'amari, kuma bai tsaya a gwamnati ba. Za ka ji an ce magayakin guri, magazakin, duk irin wannan ne dai. Masarauta ta duba ta ga ƙoƙarin Bala Nasir ta bashi, shine sarkin yaƙi, shine Sardauna, shine kaza. Duk shine wannan. A yi a tabbatar da cewar an san abin da kake yi. Idan na muku ni'ima ku gode, kamar godiya ce wannan, cewar an san abin da kake yi, zai ƙara ma azama. Shi yasa shugaban ƙasa ya ce wannan abin da ake bayarwa, lambar yabo,
lambar girmamawa,
lambar girmamawa ba ta ado ba ce. To amma menene abin damuwa? Kamar yadda malam ya bayani, ta bar baya da ƙura, saboda ita gaskiya ba yadda za ka yi kamata kwaskwarima. Duk yadda wannan abin yake baki, ka masa fenti ka mai da shi fari, ana nan ana nan ana nan sai ya koɗe ya koma bakinsa. Dalilin da yasa aka kafa wannan ko in ce ma'aikata ko in ce mata hukuma, kuma aka ce ga yadda za a tafi da ita, ga kuma amfaninta, an riga an san amfaninta. To idan ya zamanto an zo an yi wani abu saɓanin wannan, to shine za ka ga ana cece kuce. Ba cece kuce ba ce ni na a nawa fahimta, a'a, gaskiyar ce take fitowa a yadda take. Duk yadda kan masu kuskure ba sai ta dawo da take. Ɗaya daga cikin dalilan da muka ce aka kafa wannan abun, wannan hukuma, shine a zaƙulo mutanen da suka bada gudunmawa, a kawo shugabanni, dan akwai waɗanda shugabanni ne kawai idan ka kai wannan mukamin za a ɗauka a baka. Tsohon shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, tsohon kakakin majalisar tarayya, tsohon shugaban majalisar dattijai, CJN, duk ga sunan manya-manyan sarakuna. Wannan ba ma ko ma kai ba kai gudu ma bai, waɗannan category ɗin su ana baka ne idan kai shekara ɗaya a wannan mukami. To, sai muka zo kuma daga ciki akwai wanda aka ba wannan shekarar, akwai waɗanda aka ba su amana, aka ba su shugabanci na ƙasa. Ɗaya daga cikin dalilin da kake kawo wannan cece kushe ɗin, an ba su amana kuma aikinsu yana da muhimmanci, na farko ga su 'yan ƙasa, na biyu da ita kanta ƙasar a waje da ciki. Sai ya zamanto cewar da yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, an ba su manya-manya daga cikin waɗannan awards ɗin. An ba su manya-manya na waɗanda sai an jinjina, an ji nauyinsu, sai an duba an ga abin da suka, sai zamanto cewar gaskiya magana ta tsakani da Allah, amanar da aka ba su, aikin da aka ba su, abin da ake tsammanin su su aiwatar, gaskiya ba su aiwatar ba. Misali, ni ina shugaban, ina minista na shari'a. Najeriya tana da babban bala'i wanda muke cikinsa, wanda ya zamanto idan ba a yi maganinsa ba, za a zo wani lokaci watakila ma a ce babu Najeriya. Shine menene? Cin hanci da rashawa. Duk waɗannan matsalolin, ita kanta wannan baya da ƙurar da aka bayar ɓangare ne na cin hanci da rashawa. Menene cin hanci da rashawa? Ba wai ka karɓi kuɗi ka biya buƙatar wani ba, ba shi ba ne. Muddin aka ce ga amana ba ajiye ta ba a gurbinta, to cin hanci da rashawa ya zo. Aka zo a nan ƙasar aka kama gwamnoni guda biyu, kuɗaɗen da aka ware musu na baitul mali wanda za su wa al'ummar su hidima ba fa kuɗin su ba ne. Wannan shine kuɗi nawa da naka da naka na wannan ɗan jihar. Aka zo aka kai su kotu, aka tabbatar cewar sun yi almubazzaranci da kuɗin nan, sun yi amfani da kuɗin nan ta hanyar da ba ta dace ba, sun yi amfani da kuɗin nan sun arzuta kansu. Aka kai su gidan yari, aka ce musu ga wa'adi da aka ɗaure su. Domin me? Domin halin da muke ciki a Najeriya, ya kamata duk wani mataki da za a ɗauka ya zamanto an yaƙi da cin hanci da rashawa, an yaƙi da yadda shugabanni suke amfani da kuɗin al'umma. Ya kamata wannan lokacin shi ne fi dacewa a yi shi. Ya kamata tunda an samu mutanen nan da laifi a hukuntar da su, domin ya tsoratar da na baya, domin waɗanda suke gani kuma an kware su su ɗan samu wata nutsuwa ko yayin da a cikin zuciyarsu cewar zaluncin nan da mutanen nan suka mana, su ma yanzu ga su suna biya. Amma ba a je ko ina ba, aka ce wai an musu pardon. Ya pardon take da Hausa?
Afuwa.
An musu afuwa. A to ni a nan ma ni ina da ja. Yaya za ka yi afuwa na abin da ba naka ba? Da ba za ka yi afuwa da abin da ba naka ba.
Shugaban kasa yana da wannan, gwamna yana da wannan, doka ta ba su dama su yi wa duk wani mai laifi afuwa idan ta kama.
Ita ce nake magana.
Kuma har akwai kwamitoci da aka kafa.
Idan ka yi doka, idan ka yi laifi, laifi kashi-kashi ne. Akwai laifin da bayan ka wa ita hukuma, gwamnati kenan, kuma kana wa waɗanda kake shugabanci. Kana iya yafa wanda aka wa hukuma? Ni shine tambaya ta. Shugaban kasa yana iya wanda aka wa hukuma, ina kuma wanda zaluncin da aka ya za a iya yafa zaluncin da aka wa mutanen? Shi yasa ita kanta EFCC a dokance aka ce idan yanzu gwamna ana tuhumarsa da ya yi laifi, to wata kotun da take ba ta jiharsa ba, ba ta da dama, ba ta da hurumi da za ta zuba laifin da ya, sai a dawo inda ke da nan ya laifi.
Ba ta da hurumi.
To a ɗauka ma yana da ita yayi. Yanzu kana minista, shugaban ƙasa ba shi ba ne zai ce da wane da wane a masa afuwa, kamar yadda aka ce ba shi ba ne zai ce da wane da wane a yi musu, kamar yadda malam ya bayani, a ba su nambar yabo. A'a, wasu ne suke zauna su ce Da wane da wane mun ga cancantar Aisha da Bala da Nasiru Dantiye da Bala, Malam Bala, sun cancanta a musu afuwa, sun cancanta a ba su nambar yabo. Wanda zai ce a wajen sahalewar a ce an ɗauke ma laifi an maka afuwa shine minista, ƙarƙashin minista yake. Amma minista ne yana zaune yana gani yadda muke fama da masifar corruption, cin hanci a ƙasar nan, amma shi ya ba da recommendation ma shugaban ƙasa a yafewa waɗannan mutane. Idan ƙasa ce da ake ɗaukan mutum da amana da aka bashi, tun a wannan lokacin ya kamata ya sauka ya rubuta ya ce ya haƙura saboda ya yi abin da ba daidai ba. Amma sai gashi an bashi me? An bashi lambar yabo. Sai mu zo shugaban NNPC. Kwana-kwanan da muke da labari cewar kwanan nan ma aka gane wasu gurare inda ake ɗaukan satar mai na fitar hankali, ita kanta NNPC ba ta sani ba.
Shekara 9.
Shekara 9 ana yi. Turiliyon da kuɗi.
Bututu wajen 200.
Butoci barkatai. Wannan shine shugaban NNPC, kuma ya fito mu 'yan Najeriya ya gaya mana, ya ce shi bai sani ba. Daga ƙarshe yanzu aka nemo wanda za su kare. Ai dama wannan karewar ai ba sabon abu ba ne, tun kafin yanzu aka yi. A ƙasa inda ake ɗaukan amanar da aka ɗauka na ƙasa, mutum ya yi ba daidai ba, ba wanda zai gaya masa, shi zai rubuta da kansa ya ce gaskiya zan je in koma in yi nazari. 'Yan Najeriya ku yi haƙuri. Sai ga shi ma ɗauki lambar yabo an bashi. Mu ɗauko wani misali. A ƙasar nan kowa ya san halin da ake ciki game da tsaro. Mun shiga halin da bamu taɓa shigansa ba. Ba za ka iya tafiya nan da nan ba. Mutane an hana su su yi noma, mutane a ba su haraji, a sa musu haraji su yi noma, a ɗora musu nauyin su je su nome gonakin 'yan ta'adda, su fito kuma su faɗa a gaba. A kama matarka, a kama ka, a kama ɗanka, a kama duk wani wanda kake so, a zauna a riƙa ciniki yadda ake cinikin akuya a kasuwa. Amma muna da ministan tsaro, muna da mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro. Ba jiya suka kama ba, shekara da shekaru suna yi, ba a samu ci gaba ba. A ƙasar da inda ya kamata a san abin da ake yi, kamata duka mutanen su ce sun bari, sun haƙura. Saboda duk wani basirar su ta riga ta ƙare shi, ba shekara 1 ba shekara 2 ba shekara 3 ba shekara 4 ba. Amma mutanen suna cin waɗanda aka ba nambar yabo, nambar girmamawa.
lambar girmamawa,
In ka girmama mutum ka yabe shi, suna ciki. To idan an gaya mana cewar ga tsarin da ya kamata a bi, ga waɗanda ya kamata suka yi irin aiki irin wannan, suka kawo ci gaba, suka kawo makwanci hankali, suka taimaka aka yi maintaining law and order, suka taimaka ƙasa ta yi daraja ta yi mutunci, su ya kamata a ba. Kuma idan aka zo aka samu akasin haka, dole ne na farko mu 'yan Najeriya mu yi mamaki. Dole ne a bar baya da ƙura kamar yadda malam ya bayani.
To bari mu je wajen Malam Bala Kasai. Ka ji wannan bayanai na honorable. To amma ni abin da nake gani bayanin da ya yi ɗin nan cewa an yi wa wasu afuwa wanda an same su da laifi na cin hanci da rashawa. Kwamitoci ne ake kafa a mataki na tarayya da kuma jihohi. Da turanci ana ce musu prerogative of mercy. Ana da su a kowace jiha. Kuma hukuma ce musamman wadda doka ta kafa wadda take ba da wannan lambar yabo da ma'aikatanta da komai da komai. Ita ce take tace waɗannan mutane. Ta ina ake samu a samu zurare ne wadda mutane suke ganin bai kamata a ce yana cikin jadawalin waɗanda za a ba, kamar yadda mutane suke zargi, kamar yadda wanda yake zargi ɗin, ta ina ake samun irin wannan zirtacen? Kasan in ka zo tata koko ana cewa an samu zirtace.
To Malam Bala, in sa wannan tambayar taka amala tukuna.
To
akwai abubuwa guda biyu da nake gani ya kamata a matsayin shimfiɗa a ce an faɗe su, amma ban faɗa ba. In mun faɗa yanzu sai a ɗora akan wannan tambaya. Abu na farko da ya kasance ban faɗa ba shine ita wannan Nambar yabo, wai shin akwai wani
ma'auni?
Ba ma'auni ba, akwai wani amfani Da take da shi ga shi wanda aka ba?
da take da shi.
Na'am.
Akwai.
Ta.
Ga duk wanda ya san yadda ake shige da fice a ƙasar nan, tafiye-tafiye a ƙasar nan, ya san cewa idan kana da wannan lambar, to kamar menene ake cewa, ko aljanna ce, ai kin ga akwai in an je cewa aka yi Akwai inda ake zuwa ba hisabi, ko wani ma zai tambaya ce wai ina siraɗin da ake wani ce haka da Allah je ka tafi ka wuce, ka wuce.
Ba hisabi.
To irin haka take, akwai inda za ka je sai an yi maka bincike na kwakwaf, amma idan kana da irin wannan lambar daidai da girman ta, wani wurin wucewa kawai za ka wuce, da ka nuna ta shi kenan ka wuce.
An san cewa
An san cewa mutum ne da ƙasa ta tabbatar da nagartarsa, ta tabbatar da cewa ba a sa ran da mafarki zai yi wani abu ba daidai ba ko wani abu na karya dokar ƙasa da ƙasa ko ƙasarsa.
Zai ba daidai Yana sani.
To ka ji amfanin ta kenan.
Na'am.
Abu na biyu, sai mu zo mu ga cewa dalilin da ya sa ake daɗa assasa ta shine dan a yaba kuma a nuna wa 'yan baya cewa su ma su yi ƙoƙarin samun wannan ma'ana, kamar irin abu ne da cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ma'ana wannan ya yi fice a ƙasa, an girmama shi ana, to ya kasance na baya su ma za su ɗauki wannan da ya yi wannan nasara a matsayin me ake kiransa model.
Ma'auni.
Model.
Abun kwaikwayo.
Abun kwaikwayo wanda za a kwaikwaye shi a bi
Ko a gwada misali da shi.
Ya gwada misali da shi.
Abun gwada misali.
To, in muka fahimci wannan, to sai mu ga dalilin da ya sa Honorable kaga yake zafi ko kan cewa waɗanda aka ɗiba, abin takaici akwai waɗanda aka ɗiba ba su cancanta ba gaskiya aka ba su. Wanda yake kuma in ka ga dama ka ce wasu sun yi abin kunya kamar yadda ya faɗa, wasu ma kamata ma a ce suna can a kulle ba masa cikin al'umma. To amma ka fito ka ba su wannan dama, ka yaba musu, me wannan yake nunawa? Idan muka ɗauki wannan abubuwa guda biyu, ai kaga yana nunawa, yana da tabbatarwa da na baya cewa duk abin da za ka yi, ka yi kawai, menene zai faru?
Babu.
Babu. So haɗarin kenan, shi yasa haga wannan abun nake tunanin yake ganin cewa abun ba wannan ba. To sannan sai mu koma kan tambayar cewa shin zirare ne aka yi ko wajen rerayen ne ba a yi ba ko ya ne aka yi ba? To ni a nan ansa ta shi ne kamar yadda Hajiya Bahaushe ko Hausawa suke cewa idan ba ki da
Kitson wancan.
gashin wanci to
Gashin wanci. Kitson wanci.
Idan ya kasance ita gwamnati da take kan menene mulki, shi shugaba da yake kan mulki har ya danganta da wani ne, shi ne yake da daman an kawo masa ya ce an yi ko an bayar.
Mulki.
Amma duk da cewa na yarda kamar yadda na faɗa ne cewa ai kwamiti ne mai zamansa zama dindindin, ba na je kana yi ka sai an tashi da ce a kirawa na kirawa, a'a, daman tace su ake a basu, a rantsar da su, kuma a basu wani tsawon shekaru da za su yi.
Ai ba Hukuma ce mai zaman kanta, tana nan da headquarter ta.
Hukuma ce Kwarai da gaske.
Ta dindindin.
Hukuma ce.
So saboda haka aiki ake yi ba dare ba da. To amma matsalar da ake samu shine kamar kumbo
Kamar kayanta.
Haka ba ke faɗa.
To.
Ai idan ka ɗauki shugaban da yake kan mulki, ka ɗauki yanayin ƙasar, ka ɗauki al'ummar ƙasar, to sai ka gani a wajena ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
Ba zuwa muka yi mu la'anci wani ko mu ce wani bai ba ko a'a, magana ce ta gaskiya. In ana magana gaskiya, duk Mai hankali ya fahimci gaskiya. Saboda haka ƙasa ce da tuntuni ta daɗe da lalacewa, ta daɗe da rugujewa. Tsarurruka na ɗauka in ka ɗauki jami'an tsaron da honorable yake magana shine cewa in ka tafi ka shiga aikin, kafin ka matsa daga nan zuwa mataki na gaba sai ka yi abin da ya dace, sai ka ci jarrabawa, sai ka yi bajinta. Kuma a cikin ka'idar zaɓar mutanen da suke jami'an tsaro shine a samu mutum ya yi fice
a aikin,
a aikin ya yi wani abu na bajinta. To shine za a ɗauko a girmama shi, a karrama shi, a nuna mutane.
Don ko a shekara kaga ta 2021 in ba da misali, ai akwai wani mutum dattijo wanda a Jos wannan yaƙin da aka yi ya ɓoye sama da mutum 300 Kiristoci a gidansa.
A masallaci ne.
Ba a samu ba a kashe su ba. Amma ba wai Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bashi, BBC an je da shi aka yaba masa. Saboda haka kaga ko Najeriya ta ɗauki irin wa'annan ta ba su, ba wanda
ba wanda zai korafi. Ai wani
Shi ma an bashi ai.
Shi ma yana ciki.
Yana ciki.
Yana cikin wanda aka ba wannan.
Yana daga cikin wanda aka bawa. Kuma kamar yadda wani rabu faɗa, ai akwai, ba za mu ce duka waɗanda aka ba ba su dace ba. Akwai waɗanda tabbas sun yi abin ayaba, sun cancanci a ba su wannan kuma an ba su.
sun cancanta,
Amma kamar yadda honorable ya faɗa, abin takaicin wani ɓangaren kuma shine cewa abin takaici ne.
Haka kalli kamar su Dangote da suka ala misali suka kafa manya-manyan kamfanonuka wanda za a iya cewa ma a Afirka ba kamar su. Kaga ai abu ne da suka ne samar wa mutane aikin yi na ci gaban kasa, bayan ala misali shi wannan abin da ya na jin kai ne, ko kuma wanda abin da suka yi na hidimtawa ci gaban tattalin arzikin kasa ne.
An fahimta. So amma kamar yadda na faɗa, in ka dubi yanayin tsarin namu, in tsarin jami'an tsaro ne, in ka ga irin abin da yake faruwa a cikin gidan wannan aiki, ai takaicin ya isa.
Kamar yadda honorable ya magana ɗazu kenan.
Ka fahimta? Abu ne wanda yake shi kansa mukamin ma wasu na kai ba ma tun daga mukamin ba, tun daga ɗaukan ma ma'aikata. Sau nawa a ƙasar nan aka zo aka yi kawo aka kwatsa abin takaici na cewa maimakon wuri ne da ya kamata a zage dantse a samu masu kishin ƙasa, masu kishin al'umma su wajen tacewa, a tace a tace a zaɓi mutane masu kaifin hankali, masu kishin ƙasa, amma sai ya kasance wasu kuɗi shine wasu ma siyan makaman suka yi da kuɗinsu. Appointment ɗin da ake bayarwa sai
ake. Tabbas.
To in ka duba haka nan, in aka shiga cikin aikin za ka ga in wani irin takaici ne. Yanzu misali ai akwai wannan Police Service Commission da ake da shi, wanda yake wata Hukuma ce wadda take Ko ba haka ba?
Ita hukuma. ladabtarwa.
Kula da aikin
Kuma wannan hukumar misali ai akwai wata mace mai kama da menene ake cewa Yawwa, wadda a cikin wannan take ba irin abin da mutum ta faɗa ba.
Mace kama maza?
Amma da yake waɗanda suka kewaye ta suke aikin ba da gangan suke, kaga sai ta rasa yadda za ta yi. Su wannan hukuma ma haka ne, sanadin zirarewar wasu samu kansu a ciki ba su dace ba. Ai kamar yadda magani a Police Service Commission ne cewa da yawa daga cikin mambobin nan kaman alfarma ce, kaman wani abu ne aka ɗauko su aka sa su a ciki. Saboda haka dan an zirare an suka wasu da ba su cancanta ba, za ka yi mamaki ba.
Kana cewa kamar tsarin ƙasan ne, yanayin al'umman ne,
Tsarin ƙasar tukuna, yanayin yadda ake tafiyar da ƙasar, kamar yadda honorable ya ba da, ai cin hanci da rashawa ya yi katutu a ƙasar.
Ƙwarai da gaske.
Ya shiga cikin inda duk baka zato.
Ƙwarai da gaske.
Su saboda haka waɗanda ya kamata su zama rariya wanda za su tace waɗanda za a ba wannan. Kamar yadda na
Kamar ga yana Ibi Suleiman Wale ce rariya matatan sallah. Wani littafi da ya rubuta.
To yadda abin yake, shi yasa na ce ba mamaki dan an yi wannan, amma kuma gaskiya ne cewa 'yan ƙasa su ya kamata Su tashi su duk wanda bai cancanta ba ka bashi, to mutane su zo su nuna wane bai cancanta ba, kuma sai Allah wadare da wannan zaɓe da aka yi. La'alla waɗanda suke cikin wannan hukumar da waɗanda suke waje za su iya ganin cewa a'a, in shekara ta zo kuma wani lokacin ya zo ana ta cewa to an muka tashi fara gashi gashi mutane suna kallon mu. Amma idan mutane suka zama ba abin da suke ba, ai kaman wani wannan ne a social media nake gani wani abin dariya, wani ba Amurki ya tashi, an zo ana tattaunawa, sai ake cewa 'yan siyasa kaza, 'yan siyasa kaza, 'yan siyasa kaza, 'yan siyasa kaza.
Ya kamata mu yi abin da-
Ya ce to kun ce 'yan siyasa, ya ce ni kaina yana ɗaurewa a Ya ce 'yan siyasa nan da kuke faɗa, 'yan siyasa kaza da 'yan siyasa kaza da 'yan siyasa kaza, ina 'yan siyasan nan fa sun fito ne daga cikin gidajenmu, daga cikin unguwanninmu, daga cikin garuruwanmu, daga cikin wuri kaza namu, daga wuri kaza namu.
Daga ina suka fito?
Su ne suka haɗu suka yi 'yan siyasa, ma'ana mutane ne daga cikinmu su wa'annan 'yan siyasa.
Saboda haka hotonmu ne.
Saboda haka mu da ya ce to idan duk za ku ji wata, to ku fa al'umma ku zargi kanku, ku fara zargin kanku ku da kuke tabbatar da wa'annan waɗanda ba. Ya ce in kuma ba haka ba, a sake duba a gani ina waɗanda suka cancanta.
Su suna ina?
Ina suke samun kansu? Me ya hana su shigo a siyasar? Su shigo siyasar a yi su mana. Su zo, ina waɗanda Allah ya ba su basira, ina waɗanda Allah ya hore musu tunani da hangen nesan da za da kishin ƙasar da za su iya fitar da ƙasar nan daga cikin wannan yanayi da ake ciki.
Kamar za ka ga a kwana-kwanan nan akwai wani mutum za ka gan shi nake jin a ko jihar Bauchi ne, aka ga shi ma ya yi tashi a social media, wanda yake hura, wato yake samar da, za a cewa energy kenan, ko zan ce lantarki ba, amma dai iskar kamar girki, wuta da kuma ruwa ake amfani da ruwa. Kaga ruwa dai ai za mu ce Allah ya sa ruwa abu ne wanda ko yana daga cikin ginshiƙan rayuwa, amma kuma a wadace yake.
Za a iya samu.
Gaskiya ne.
Wannan har ma ya saka mutane yau suke ganin sa ba sa ɗaukar da darajar da ta kamace shi.
Musamman Gaskiya ne.
Da ruwa da iska suna nan, zai buga iska kuma da ruwa zai samar da makamashi, kuma wannan makamashin da yake samarwa har ƙasashe na duniya irin su Sweden sun zo sun ce ba su yanda yake samar din, za su ba shi kuɗaɗe wanda suke masu ciwo.
To, Hajiya-
Kaga duk san kuɗin 'yan Najeriya da kake magana, alal misali ina masu nagartar, duk san kuɗi da ake ganin 'yan Najeriya sun mai da komai kuɗi, shi bai yadda ba.
To Hajiya, ina
Kuma da cijo ne. Kuma yana da bukatu ga ɗakin ma da yake yin haɗin wannan, kai ka san cewa ba wai mai samu bane. Wanda kuma mutum aka ce tun kafin a kawo wayar nan ta salula Najeriya, shi da ma'aurar da yake da wayarsa ta salula wanda shi ya kirkiri kayansa.
To Hajiya, ina wanda yake ɗan jihar Borno da ya ƙirƙiri mota wanda take mai amfani da sola? Yana nan da Wanda yake,
Wanda yanzu duniya ita take yayi saboda buƙatar mamaye yanayi.
Duk da cewa gwamnansa ya Yaba masa, wannan ai yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata
Yaba masa.
Kwarai da gaske.
a karrama. Saboda in ka kawo wannan ka ce ga abin da ko wanda zai ce bai cancanta ba.
Sai dai wata ƙasashen duniya da aka saka hannu kan abubuwa na fasaha.
Ina wannan yaron dan jihar Sokoto wanda ya fice, Jilani yake ne ko?
Jilani wanda akan mota ko?
Wanda yake yi akan tsara design ɗin
Kuma yana nan a ƙasar.
Yana nan a ƙasar ma.
Wanda yake duk duniya ya je ya nuna cewa Allah ya masa fasaha.
Kwarai.
Me yasa ba a karrama shi an fito da shi an yi wannan din ba?
Kwarai da gaske. Kuma Kuma gashi ma shi shugaban wata ma'aikata ce ta gwamnati.
Akwai su da yawa.
An ba shugabancin wata hukuma ta masu ƙirƙira.
Kaga
To sai a zo a yana daga cikin wanda zaka ga ya kamata
Kuma yana aiki mai nagarta a wannan hukumar yanzu. Aiki na
Ga yaron da ya daina sau a nan Kano.
To Su saboda haka ga ba wani abu ne wanda yake wannan ba, kamata ya a ce yadda ake da tsarin cewa ga ana tace mutane a ga gudunmuwar da suka ba al'umma, to ya kamata a ce wannan hukuma in ana son ta yi abin da ya kamata, ya kamata a yi masa garan bawo.
Duk gasu nan da yawa fa.
To za mu dawo mu ji ɗalawan menene abin yi, ya za a yi kuma a ɗora daga inda aka tsaya, domin ba wai an daina bada lambar girma kenan ba daga wannan karan, ɗorawa za a yi a kuma ci gaba domin wato a samu abin da A samu a ƙara wasu azama, wasu su yi abin da ya dace, domin hakan shine zai kawo abin da aka san abin da kuka faɗa a baya na cewa za ka ce ka yi komai ma ba komai.
Saboda ta gaza.
Amma sai mun da daga wato hutun rabin lokaci, bari mu je ga Abubakar Musa Labra, muna nan da masu sauraro. To marabin ku masu sauraro, kuna cikin shirin duniyar mu yau, kuma kafin tafiyar mu wannan hutu na ɗaukan wato saƙonni, muna tare da Honorable Nasiru Garba Dante da Alhaji Bala Muhammad Inuwa Takai. Muna tattaunawa kan wato ba da lambar yabo, shin wai wa ya cancanta? Kuma Malam Bala, yana ganin ya kamata ka ba masu sauraro hanyoyin da za su tuntuɓe mu domin su ba da gudunmawa a shirin, ko ma yin tambaya ga su bakin namun, kana kuma sai mu ɗora da shi, Honorable.
Na'am, lamba ita ce 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da Instagram a Freedom Radio Nigeria. Haka kuma za ku iya, ga waɗanda ba su saurari shirin ba ko kuma wanda suke so su sake jin in an jima, muna nan a shafinmu na YouTube, Freedom Radio Nigeria.
To, bari da gare ka Honorable, ga bayani da shi Alhaji yayi. Ya yi dogon bayanai kuma har ma ya kai ga amsa tambayar da Malam Bala ya sa. Zan so in ji alal misali abubuwan da zaka kara kan yanda wato za a ka gyara. Lambar yaban nan ya faɗa cewa ga fa aikin da take iya wa mutum, kowane ɗan Najeriya ne. In ka fita ko da wasu ƙasashen da aka san darajarta, za a samu sauƙi ta wajen bincike na custom, da an ɗauke ka a matsayin ɗan ƙasa na gari, an tabbatar da nagartar cewa duk wanda yake da wannan lamba ba fa zai yi wani aiki mummuna ba. To kana ganin ta yaya za a ba a tantance, a ƙara tabbatarwa cewa waɗannan waɗanda duk za a ba wa lambar girmamawa a ƙasa mutane ne da suka cancanta?
Wato wannan tambaya taki, Hajiya, ba ta da bambanci na a tambaya a ce yaya za a yi a riƙa samun shugabanci na gari, yaya za a yi a riƙa samun shugabanni masu amana, ya za a yi a riƙa samun shugabanni waɗanda suka ɗauka cewar wannan mulki, wannan dama da suka samu, hidima za su wa 'yan ƙasa, ba mulkinsu za su yi ba. Ba ta da wani bambanci. Idan ya zamanto cewar Najeriya mun ci gaba da tafiya da yadda muke da ita, to ni ina cewa mu janye tunanin za mu sami waɗanda za a ba amanar tafikar da fitowa da mutanen nan, a samu mutane waɗanda suka cancanta. A nan ana magana cancanta. Idan ya zamanto cewar shugabanni waɗanda ake ɗaukan amanar shugabanci ake basu, ya zamanto cewar ba su cancanta ba. Menene ba su cancanta ba? Duk inda kai ka san abin da aka baka amana ne, kuma ka riga ka san cewar idan aka baka amanan nan akwai wata hanya wadda za a bi, ko kai ka bi a karan kanka, idan baka iya ida ba da amanan nan ba, ka yi haƙuri ka sauka, ka ce na sauka saboda na yi kuskure, kuskuren da na yi ina ga ya haramta mun in zama shugaba. Saboda duk wata doka da za ka gani a ƙasar nan, duk wata doka da za ka gani, idan ka bi ta a hankali ka yi nazari, za ka ga tana da amfani, za ka ga ya cancanta a yi ta. Amma matsalar a nan ƙasar shine dokoki muna da su masu kyau, dokoki muna da su na fahimta, amma dai matsalar ita ce ba ma amfani da dokokin. A irin wannan tunanin ne fa yasa aka ce shugaba wanda duk zai zama shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, ko zai zama gwamna ko mataimakin gwamna, duk mutumin da zai kai kai a tunanin mutanen da suka yi tsarin mulkin Najeriya, gani suke mutum ne wanda yake da wannan amana, mutum ne wanda yake ya san abin da ya cancanta, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda yake da mutane a ƙasar, mutanen da yake mulka a cikin zuciyarsa, damuwarsa damuwarsu, farin cikin su farin cikinsa. Shi yasa aka ce a ɗauke masa duk wata tuhuma ta doka ko me yayi, saboda ana ganin me ai kamata ya cancanta ya zama da ƙwarai. Shi yasa irin waɗannan mutane waɗanda aka ba su amana.
Ai ba a ce kowa da kowa ba a ɗauko shi a bashi ya shiga cikin wannan hukuma. A'a, sai aka sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Kuma ba a ce kowane ɗan ƙasa za a ɗauko ba, sai wanda ya kaza, sai wanda ya kaza, sai wanda ya kaza. To idan ba a yi nasara ba, idan ba a yi sa'a ba, ba a samu mutanen da suka cancanta ba a shugabanci na kowane level a ƙasa, shugabanci na waɗanda za su sa waɗannan mutanen, da kuma shugabanci na mutanen da aka ba su haƙƙin su fito da mutanen nan, da shugabanci na ƙwarai daga su waɗannan waɗanda aka ba ɗin, haka za mu yi ta tafiya. Kuma wannan matsalar ba ta tsaya a ba da wannan award ɗin kaɗai ba. Wannan matsalar, hajiya, gaba ɗaya a cikin al'amarin Najeriya take. Shi yasa al'amari ya kwabe, babu shugabanci na gari. Ba magana bace ta wane ne yake magana ba, wane ne yake mulki. A'a, ita magana ko a addinance shine ana duba abin da aka faɗa, ba mai magana ba. Magana ta gaskiya, sai ranar da Allah ya albarkace mu da samun shugabanni na gari waɗanda suka san shugabanci amana ne, waɗanda suka san shugabanci ya kamata ai, waɗanda suka san cewar za a tambaye su, waɗanda suka san cewar idan suka yi ba daidai ba, kamar yadda malam ya magana cewar 'yan ƙasa za su iya fitowa su ce ba su yadda ba, su fito su faɗi dalilansu. Wannan ya sa cewar shugabannin suna tunani cewa to gaba idan suka zo, duk wata criteria, duk wani ma'auni wanda aka ajiye a gefe na cewar sai mai kaza, sai mai kaza za a ɗauka, to irin su za su ɗauka. To amma magana ita ce, idan ba ka da ba ka jin kunya, to ba ka yi abin da ka ga dama ma aka ce addini. Idan ya zamanto cewa shugabanni ba su da kunya, menene kunya? Ka yi tunanin yin abin da ba daidai ba, ka ji kai a cikin zuciyarka ba ka kyauta ba, kai a cikin zuciyarka kana da na sanin abin da ka yi. To idan ba mun samu shugabanni masu kunya waɗanda suke tunanin waɗannan abubuwan ba, hajiya, ana gaya miki cewar haka za a yi shekara a ɗauko. A'a, ai wasu da waɗanda aka ba, halayensu ma, abin da suka nuna a lokacin da ake ba su waɗannan award ɗin, ai ya nuna cewar bai cancanta a ba su ba. Ba za ka iya kira sunansu ba a nan. Mai hali kaza, mai hali kaza, mai hali kaza ya zo an bashi, kuma yana nuna ɗabi'a sa inda ake bayarwa. Akwai takaicin da wannan. Ni abin da nake gani shine wannan award da ake bayarwa ana ƙara tozartar da ita, ana ƙara walakantar da ita, ana ƙara nuna cewar duk abin da ake yi ana yin akasin haka, saboda waɗanda suke bayarwar da waɗanda ake ba ba su cancanta ba. Masu bayarwa ai sai an baka ne za ka karɓa. To masu bayarwa ba su cancanta ba. Ai rashin cancanta ba wai ka san abu, in ma ka san baka san abu ba kai baka yi shi ba, in ma ka san abu baka yi shi ba na ƙwarai, shi ma baka cancanta ba. Magana ta gaskiya, sai ranar da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu dama. Kuma wannan ko da yaushe na samu dama irin wannan, ina komawa ga talakawa, talakawa 'yan Najeriya masu ƙuri'a waɗanda suke da haƙƙin su zaɓi shugabanni, su riƙa duba idansu suna gani. Idan ma mutum ba su san halinsa ba, suka zaɓe shi a kyakkyawan zato cewar Malam Bala ta kai mutumin ƙwarai ne, saboda mu'amalarsa da shi, saboda yadda yake fitowa, saboda abin da ya tabbata a waje, ya zama to cewa mun zo mun zaɓi Malam Bala, mun zo mun bashi amana, mun bashi shugabanci. Kuma sai aka zo aka yi rashin sa'a ma Malam Bala, shugabanci ne yana da wa'adi, sai an sabuntar da shi a cikin ba kwana ɗaya ba, ba sati ɗaya ba, ba wata ɗaya ba, a cikin shekara 4. To ai idan Malam Bala yadda muka tsammaninsa ba haka yake ba, tunda a cikin shekara 4 za mu gane Malam Bala da mulki, Malam Bala da ba mulki mun san shi, Malam Bala yanzu da mulki, shekara 1, 2, 3, 4 yana yi, za mu gane halinsa. Shin Malam Bala adili ne? Shin Malam Bala mai gaskiya ne? Shin Malam Bala yana sanar da kukanmu, yana farin cikin mu farin cikinsa ne, bakin cikin mu bakin cikinsa ne, damu mu a cikin shekara 4 za mu sani. To rashin sa'a da za mu sabuntar da wannan wa'adi da aka bashi. To tun da da mun masa kyakkyawan zato, amma ya ba mu kunya, ba mu san fafa lolo ba ne, ba shi da nauyi, sai mu zo mu ki masa sabunta wannan shekara 4 da ya kamata ya sake yi yana mulkan mu.
Malam Bala, in ka dubi mazajen da ke wannan hukuma Ta ba da lambar yau girmamawa ta ƙasa ɗin nan. Kamar yadda kuka nuna, mutane ne wanda suka fitattu,
Sun yi an gani.
Sun yi an gani kuma an yarda da mutuncinsu, kuma ba yara ba ne, suna da shekaru daidai nasu. Kuma aka ce ita shekara ko ba abin da ya danganci ilimin da yawa, akwai wannan abubuwa da aka keto suna koyar da hankali da yawa.
Darasi da aka ɗauka.
Idan ka kalli waɗannan mutane wanda suke shugabancin wannan hukuma ta ba da lambar girmamawa ɗin nan, amma kuma aka ce ga wannan al'amari yana faruwa, anya ba ka jin dokar da ta kafa wannan hukuma tana buƙatar kwaskwarima domin a hana irin abubuwan da suke faruwa, wato masu saka hannu a cikinta, a cikin al'amarin a tokare su?
To sai so da yawa man Bala, ita matsalar Najeriya fa ba magana ce ta doka ba. Sau da yawa aiwatar da dokar Shine matsala.
Shi ne matsala.
Za a yi a zauna a zana doka yadda ya kamata, amma fa wajen aiwatarwa to nan ne wai ake cewa mutum take kada namiji. Ita wannan shi wannan kwamiti, kamar yadda na faɗa, akwai nagartattun mutane a ciki, amma kamar yadda ka san Najeriya, ba za a rasa bara gudu ba a cikinsu. Kuma sau da yawa bara gurbin sai ka zo ka ga cewa sun fi ƙarfin waɗanda suke son a yi daidai ko waɗanda suke son a yi gaskiya yawa. So saboda haka ne a wajena ba zan ba da shawara a cewa a yi doka ba. Ai doka tana nan, aiwatar da ita ne yadda ya kamata. Ko kamar yadda muka faɗa, ita sallah daga wai Bahaushe yake cewa daga liman take ɓaci. Shi kansa shugaba idan ya amsa sunansa, wani in an ce ka je ka kawo son zuciya ba za
Ba za ka ba gaskiya.
Ba za ma ka doshi, kuma ko a cikin gwamnatin nasu tasu ce ba za ka kawo son zuciya ba, saboda ka san ba za ka sha ba.
Wallahi gaskiya ne.
To amma idan ya kasance shugaba ya sama summun bugumun, baya ji baya gani, bai san ma me ake ba, to ai kaga wannan abu dan abu ya faru haka ba da za a yi. To saboda haka ni a wurina dokar nan tana nan da kyau, kuma kowa zai kamata ya zama a cikin wannan tsarin, kamata ya ce yana doka. Amma da kawai manta 'yan Najeriya nan su za a cikinsu za ka je ka ɗauko. Sau nawa aka je aka ɗauko? Ba ga yanzu Malam Bala yake maganar an ɗauki mutum, an duba tarihinsa, an duba baya, an gamsu cewa zai iya, kuma aka kawo shi, kuma sannan kuma sai aka ba da kunya. Amma dai kamar da fasara uzurin da yadda kuke yi wannan ba shi ya kamata a ci gaba da yi, ko ba haka bane?
Amma da
Sai a ce ai uzuri, ai uzuri tattare da cewa a inda aka ci gaba ko a inda mutane suka san mutuncin kansu, suka san darajar kansu, idan mutum ya ga ba a na ɗauka yaushe ne aka yi zaɓen Prime Minister Ingila da ta zama ita ce kwanan ta 40, ta ga cewa abin ya fi karfinta, kaga sai cikin mutunci da daraja ta ce, "To kun ga abin nan ba zan iya ba."
Kwanan 40 da
Na Liz Truss kenan.
Ta sauka cikin mutunci.
Kwarai.
Ko ba haka bane? To amma kai nan idan aka zo sai a ce ai masa Uzuri.
Uzuri.
A'a, kar kuma ce bai daidai ba, saboda ai menene hannunka in ya ruɓe ba za ka wai ba za ka yanke kayar ba.
Ba za ka yanke.
Bayan kuma mun san ana yankewa a asibiti, ana yarwa.
Sosai.
Ka riƙa roƙo ma sha a yanke ma dan Allah.
Ko ba haka bane? To haka wannan yana daga cikin ma'ana ɗabi'u na mu al'ummar. Shi yasa sau da yawa ni yanzu ba na son ma in ji ana ta suka shugabanni, ana ta su, a'a.
Mu ma mu
Ai mutane Allah yana ba su shugaba ne daidai da su.
Gaskiya.
In al'ummar mu suka gyaru, suka duba cewa kai yau dai Bari a tsaya a yi tsakani da Allah, a yi gaskiya, a yi kishin ƙasa. Kai kowaye ba daidai ba gaya masa a ce ba daidai ba ne. Wane ka fito ɗan wane ne kai, jikan wane ne kai, yaya abin da kai ya dace, abin da a'a. Wannan shine tsarin da ya kamata, tsari na al'umma. Mutane su yadda cewa gyaran nan fa ba daga sama zai fara ba. Ka'ida ta Allah shine cewa in mun gyara to sai gyara mana, sai ya kawo mana. Na ɗauka ihu aka ta yi, baba ka cece mu. To baba gashi baba ya shiga kuma abu ya zama abin da ya zama. Saboda haka kuma aka cewa ai ta cewa ai ta uzuri. Mu da muke in mun fito muna dan duba abin da zai je da muka wannan, sai a ce ai wannan yan adawa ne waɗanda to haka yake.
Adawa ce.
Saboda haka na farko in ana son wannan abu gyaru, to dole al'umma kamar yadda na faɗa sai sun ɗauka cewa fa shugaba da yake ba fa mulkin mallaka ake ba yanzu. Kuma ba tsarin mulki ne na mulaka na kawai abin ƙarfi da yaji. Wannan dimokuraɗiyyar tamu yanzu ta zama mulki ƙarfi da yaji, ana son a shigar da mulkin mulaka ciki.
Ya ma shiga.
Cewa babu wanda ya isa, komai rashin gaskiyarsa, komai yadda yake yin ba daidai ba a ce masa ba daidai ba ne. Don me yasa za a ce masa a'a ai dole a masa uzuri, ai shi yana so shi mai a'a mai gaskiya ne, mai mun yadda mai gaskiya ne. To da ya kasance ya kai kansa an zagaye shi da marasa gaskiya, to ya mai gaskiya da Allah ya haƙuri da wannan ka zauna, Allah saka ma da alheri abin da kai ɗauki mu ji wanda kuma ya zo. Amma aka ce wannan ma ba zai ba. Na ɗauka 'yan majalisa ne suka to kai ne ɗan majalisa wannan aka taso fu aka ce ai wannan akan ma magana a su ga kowa gashi ya gani ƙasar ta zama me, ta zama kawai an ma zubar da mutuncin Najeriya a ƙasashen duniya, kuma kowa na kallo. Kuma duk wayannan abubuwan da ake gani, kar ka ɗauka cewa mutanen da suke mu'amala da mu a ƙasashen duniya ba san me yake faruwa ba. Sun san mu, sun san yadda ake. Shi yasa yanzu duk inda ka shiga a duniya, in an je sai an kalle ka, an sake kallon ka.
Ƙwarai da gaske.
In an kalle ka kamar dan yayi daidai ai wannan kama to an san yadda za a yi wannan ɗinka. Alhamdulillah, kamar yadda abu waɗanda suka yawa a duniya suna faɗa. In ka shiga wata ƙasar, akwai lokacin da muka je South Africa, muka shiga irin tamu ta gida, babbar riga da hula da mene, wallahi tallahi kaka ga yadda aka yi mana.
Ƙwarai da gaske.
Duk inda muka shiga ana haba-haba da mu, ana cewa Najeriya, a 'yan Najeriya, wasu ma wanda ba ka zato sai dai kaji mutum ya ma salamu alaikum. Saboda kawai ya ga wannan ɗinka. Kuma duk inda muka ci tattare da cewa 'yan Najeriya a wannan ƙasa ta South Africa akwai waɗanda aka riƙa kashewa. Kashe su 'yan mutanen South Africa suke saboda ta'annatinsu da sai da ƙwaya da yin ta'annati iri-iri.
Da suke musu ba.
Amma an fahimci kai ɗan arewa ne, to akwai ɗan saurin tunda musulmi ne, akwai ɗan wannan.
Gaskiya ne.
So haka ya kamata a yi. Mu daina raina kanmu, mu daina raina kanmu. Kuma tsarin nan na siyasar nan, na ɗauka duk wani tsari da za a kawo mu misali mutanen Kano a yana baya ne da tsari na musulunci da za a kawo mana. Na ɗauka cewa a malamai suna karanta mana cewa akwai shugaban da ya tashi ya hau ranar Juma'a, ya hau kan mumbari ya ce ku saurara, wani ta ce aka ba za ku saurara ba.
Rigar ka ta fita.
Ya ce ba za a yi kai a raba ɗaiɗai kai mu ganka da biyu ka ce wani mu saurara sai ka ba da jawabi. Ya ce na ɗan Umar tashi ka ba su bayani, sai da ya ba cin mutunci ba.
Ya ce na na gara.
Wannan shine ɗabi'un da ya kamata a ce mu gyara halayenmu da su. Muna da addini wanda yake Allah subhanahu wata'ala shi ya tsara mana, wanda yake ya san ni, ya san shi wanda ya halicce mu ya fi mu sanin mu da halayenmu, shi ya tsara mana. Muna da alkur'ani da yake haske, muna da manzo da yake haske. In mun ɗauki wannan, wallahi tallahi za mu iya gyara wannan tsari na shugabanci na shirme da ake yi. Dan na shirme ne. Magana a yi haƙuri honorable, harkar siyasan kamar yadda kake faɗa, in dai ba ta duk wani gyara da za a kawo na maganar cin hanci da rashawa da wallahi tallahi in ba a koma daga gida ba,
Ba inda za a je.
Babu inda za a je.
To Allah ya rufa asiri.
Amin. To ina ganin Malam Bala, mu je ga masu sauraro.
Ga suna ta bugowa.
To bismillah.
Na'am, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muhammad Awal Dauda daga nan unguwar Gwammaja.
Na'am.
To, Malam Bala da Hajiya Aisha, wallahi ni har tausaya mai irin su Honorable Baba Danti, su Dr. Gani, su Abba Hikima da sauran dai waɗanda suke son su ga al'amura sun saita a wannan ƙasa suke, musamman ƙarƙashin wannan shugabanci da ake tafiya. Wato ba dan Allah ya yi su da ƙarfin imani na musulunci ba, wallahi da sai da a ci kwafitai mutum ya faɗi. So da ni addu'a nake musu, Allah ya kawo wani abin da zai ɗauke hankalinsu daga ganin lallai sai wannan ƙasa ta ceto zuwa ƙarshen mulkin wannan shugabanni, kuma ne musu fatan kuma Allah ya gyara su.
To ai da irin abubuwan da suke da irin abubuwan da suke
abubuwan da ya
Kayan ƙauna kenan.
din ne Ake magana fatan samun.
To shi Isa Ibrahim Alkantara a dandalin Facebook ya ce ne mana fatan alkhairi, ya ce hakika mu ma talakawa muna da laifi kamar yadda na ji kun faɗa. Ya kamata mu daina zaɓar bara gurbin shugabanni tunda mun san daidai, kuma mutum ba wai sai lallai jam'iyyarsa babba ba ce, ko a ina yake, in dai mutumin arziki ne mu zaƙulo shi ya kare mana manufofinmu da addininmu da mutuncinmu. Abubakar Ahmad Muhammad ya ce ina muku fatan alkhairi, tabbas da zan so a ce ma abin da aka fi mai da hankali a kansa ba wai ba da lambar girma ba, kallon suwaye suka gaza a zo a yi bikin wato.
Kora su.
Sai ya za a yi nima na katse na ce to. Wataƙila wannan aka yi a shekarar ci gaba. Abdulrahman Habibu ya ce ina muku fatan alkhairi da kuma fatan albarka, tabbas da yawa wanda aka bawa wannan lambar yabo sun cancanta, amma kuma akwai wanda ba su cancanta ba. Muhammad Awal Dauda ya ce kai ni wallahi gani ne abin yayi yawa ma sai na tausaya wa Najeriya. Ai abu mai daraja kamata yayi a ce akalla ba a ƙasar ba mutum 10 kadai aka bawa cikin mutum miliyan 200, ni ina ganin abin zai fi daraja a can kan a ce an bawa mutum ɗaruruwa.
Na'am.
Dora?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana Alhaji Ibrahim Kwamala, ƙaramin hukumar Bichi.
To malam.
Ina yawa manya-manyan baki fatan alheri ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Tambaya ta ga manyan baki shine kamar ɓangaren da kuka magana da bada lambar yabo. Ya zama cewa an kama mutum da wasu yan kurakurai kuma sai aka yi mai ahuwa. Ni ma ana isarin cewa za a iya bashi lambar yabo ne a cikin ƙasa ta Najeriya.
Ai abin da muka tattauna ke da tun da
Abin da aka tattauna kenan. Shi Safiya ne inda ya ce ina manyan baki barka da zuwa, kuma hakika wannan ba da lamba ta girmamawa abu ne da ba wai 'yan Najeriya su ba ma wannan ne yake gaban su ba, abin da yake gaban su wasu abubuwa ne daban, amma wannan ba zai gaza mu ne daga hannu mu daga yatsa mu ce wasu tabbas ba su cancanta ba, wanda kuma suka cancanta mu ne musu fatan alkhairi da fatan Allah ya sa su yi riko da abubuwan da suka fara yi su dora a kai. Abdulsalam Garba ya ce ina muku fatan alkhairi, hakika akwai waɗanda da dama suka cancanci yabo, amma kuma akwai waɗanda nake ganin su ba su cancantan ba. Allah ya mana magani, amin. Khadija Abdullahi ta ce ina muku fatan alkhairi, kuma ina fatan wato a wannan a cikin abubuwan da aka kalla na so a ce an kalli wasu mata wanda suka bada gudunmawa, musamman ma ma'aikatan lafiya. To ita nata kenan ai ba za a rasa ba. Ina ganin tun da yake bai sauran mu minti 1 zuwa 2 ba, kuma waya wata dagu ba, zan so To dan
A waya tana daguwa.
Ga wata.
daga wannan, amma ai zan ina so su dan baka dan ba mu sakan 1, sakan 6 a minti 1.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Alhaji Bala, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Mutanen Barkun ne Alasan mai shayi.
To malam Alhassan.
Ani ina ganin tun Najeriya ba wanne ya kamata a biyo lambar yabo sama da talaka.
Sama da wa?
Talaka.
To talakan Najeriya.
Sai da gaske, domin shi ya gwagwarmaya.
Kuma kaga kuma an manta da shi ba a sa ba.
Ya yi haƙuri da Na'am?
An manta da shi a wannan karan.
Akwai talaka ce.
A gaskiya ni ina ganin duk waɗanda aka biya ma ba su cancanta ba sama da talaka wallahi.
A akwai waɗanda suka cancanta.
Da fatan za ku tashi lafiya.
A ƙarshe akwai wanda suka karɓi lambar yaban nan ba su cancanta ba, lambar girmamawa. Kuma akwai abin da kuka magana akai wanda shine mafi muhimmanci. Za su je duniya a kalli su a matsayin mutane masu nagarta. Zan so a ce cikin 'yan ragowar mintunan da suka rage mana ku ba su shawara kan cewa ko da alal misali nan gaba suna da niyyar yin wani abu, to su kwatanta su kuma kimanta saboda darajar ƙasar da suka fito da kuma wannan namba da aka ba su.
To wannan hajiya sai dai a faɗa kawai, amma waɗanda aka bada wai wannan Magana ta gaskiya kamar da kika faɗa, ai shi ma bayan da ke gamsar da mu wanda ya kamata abu ne wanda yake.
Ba su cancanta ba.
Duk mutumin da aka kira aka martaba shi, aka daraja shi, har aka ba shi wani yanayi da in ya je za a girmama shi, to kamata ya yi ya gode wa Allah da abin da aka yi masa, ya kuma gyara halinsa. Waɗanda suke ba su cancanta ba daga ciki, to tun da ƙasa ba karɓa za ta yi ba, to da Allah da annabi, waɗanda dai ba su cancanta nan ba su yi wa Allah da annabi su duba kansu da kansu. Ko me kake yi, duk wanda ya gyara ya sani, wanda ya bata ya sani. Saboda haka mu gyara halinmu.
Wannan rabu shi zaka rufe mana shirin cikin 'yan sakanni kalilan.
Kar mu zubar da
To, wannan al'amari ne wanda ya zo lokacin da mutane suke cikin damuwa, 'yan Najeriya su cikin damuwa, kuma suna ganin ba ma shi ne damuwarsu ba. Kuma magana ta gaskiya, ai karrama shi talakan Najeriya ne a ce yanzu, kamar yadda na wannan wanda ya yi magana ta ƙarshe, karrama talakan Najeriya ne yanzu a ce ba a kwashi kuɗin baitulmali ba, an zo an kashe su.
Eh, dan ba.
Allah ne kaɗai san naira nawa a kashe a wajen wannan bikin da ake gani na kwana ɗaya. Allah ne kaɗai sani.
Wuni ɗaya kai.
Wuni ɗaya, to a bashi wuni ɗaya.
Ko da yake za a ga su waɗanda aka ba za a zo a sa su a hotel su kwana su.
A'a, Allah ne kaɗai san nawa kashe.
Eh.
Amma magana dai ita ce, don Allah, wannan shawarar da Malam Bala ya bayar, wannan shawarar da duk lokacin da muka samu dama muke bayarwa, talakawa 'yan Najeriya masu damar zaɓe, ku yi wa kanku ƙiyamun laili, ku duba halin da kuke ciki.
A bar inna rududu.
Jiki magayi, jikinku ya gaya muku, in jikinku yana gaya muku ya gaya muku, idan an zo ko da yaushe ku riƙa duba nagartattun mutane kuna zaɓa su. Wani ita ce magana.
To, da fatan sun ji. A madadin a cikin Honorable Nasir Barbarance da Alhaji Bala Muhammad da kuma abokin aiki na wanda ya sada mu da kuma Abubakar Musa Labaran Ashir Bello Mahmud ke muku fatan kasancewa lafiya.
Bala Nasir, jama'a assalamu alaikum.
Biyu daidai.
Duniyar mu a yau.
Zuwa ƙarfe 4 daidai.